Nasarawa a cikin 'yan dambe. Amma in mun ka zo fage.
Ya riga ya fito a wannan katafaren fili na da inda yake za ya fafata dambe.
To masu kallon, kamar yadda kuke gani, aljanin Bahagon Nasarawa ne so Katsina. Ga nan da zai fafata dambe tsakanin shi da Bahagon Utu na Gurmaɗa, yaron shagon Bahagon Mai Takwasara. Ga aljanin Bahagon Nasarawa nan dai zaka naɗa hannu, wanda zai fafata dambe tsakanin shi da Bahagon Utu na ɓangaren Gurmaɗa. Aljanin Bahagon Nasarawa dan dambe ne wanda yake tace a gari gari, wanda ya fi zama a jihar Lagos. To yanzu gashi a jihar Katsina, ko zai fafata dambe tsakanin shi da Bahagon Utu na ɓangaren Gurmaɗa. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin Kiɗa TV domin kawo muku irin sabbin dababbaki da wasu al'amuran da suka shafi harkar dambe.
Aljanin Bakon Nasarawa kenan. Ga shi ga Baba Indo ya tahi. Wata gardama ta riga ta kasa.
Kamar da kuke kallon masu kallon, Bahagon Ucu kenan wanda zai fafata dambe da shi da aljanin Bahagon Nasarawa, wanda za a buga dambe yanzu a cikin jihar Katsina a gidan damben Alhaji Aminu Nastan Dambe na Alhaji Aminu Kaura Goje mai Alaba Rago.
Aya ƙare. Rike layi kanka. Aljanu, aljanu Bahagon Nasarawa. Ya Allah. La hawla fi sha'anillah. Kana da ucu. Wallahi. Wa ka to kalo kaya. Rina Musa Aduwa. Buɗe idan ka gane ma sata. Professional ne. Wallahi.
To masu kallon mu, kamar da kuke gani yanzu, aljanin Bahagon Nasarawa ne da shi da Bahagon Ucu ake fafata dambe. Ga dai Bahagon Ucu ne ya kai ma aljanin Bahagon Nasarawa farmaki, inda Bahagon Ucu ya kai farmaki, amma kuma ga Bahagon Ucu ya tsugunna ya yi bugu ba daidai ba, inda ake tunani ko kila rauni ya samu ko dai bugu ya ba daidai ba. Ga nan za a je a dawo. Ga aljanin Bahagon Nasarawa na yana dariya, amma ga Bahagon Ucu can ya tsugunna saboda ya kai duka, kila ya samu ba daidai ba.
Ko ya ƙi lahira sai ya je aljanna. Juya.
To kamar yadda kuke kallo masu kallon mu, ga damban nan an dawo, Bahagon Ucu ya ji za a iya damban, ga yana an dawo damban turmi na biyu, an fara fafatawa tsakanin aljanin Bahagon Nasarawa da Bahagon Ucu. To kamar da kuke gani, ga damban nan, ga damban nan, ga damban nan.
Aljanin Bahagon Nasarawa.
Aljanin Bahagon Nasarawa ya kwance yana jiran taso Bahagon Ucu.
La ilaha illallah. Ai ya kare.
Bahagon Ucu ya kama aljanin Bahagon Nasarawa farmaki, amma aljanin Bahagon Nasarawa ya kare gida ne.
Bahagon Nasarawa. Takure shi, takure shi, ya fita a layi mai yawa. In ba ka iya ka faɗi ka huta. Ka faɗi a nan.
Aljanin Bahagon Nasarawa ga can inda ya kai Bahagon Ucu a ƙarshen fili, inda Bahagon Ucu yake mashi hannu akan a dawo tsakiyar fili a taka dambe. Ga aljanin Bahagon Nasarawa ga yana magana, yana ga Bahagon Ucu ya tsaya su dambe domin su nemi abu tsakanin su.
Ga damben nan, dambe na gaba a gyara.
Bahagon Ucu, aljanin Bahagon Nasarawa.
Wani kake jira da rai? Ka ba da rai.
Kamar yadda kuke gani dai, ga nan dai kowa kwata, ga Bahagon Ucu ya kai farmaki, inda Bahagon Ucu ya kai ba aljanin Bahagon Nasarawa. Bahagon Ucu ya farmaka ba aljanin Bahagon Nasarawa a dambe, inda ya kai mashi halbi, amma ya halbe shi a inda
Ku za ka fita cikin dambe ake. In ba ka iya ka faɗi ka huta ɗan Bahago. Aljanu in ba ka iya ka faɗi ka huta. Ka sai da rai ka neman suna ɗan Bahago Ucu.
Bahagon Ucu ya ƙara kai ma aljani farmaki, inda aljanin Bahagon Nasarawa ke ta kare gidansa a wannan farmaki da Bahagon Ucu ya kai masa. Bahagon Ucu ya na kai Bahagon Nasarawa.
Ya gaji, takura shi, ya mutu, ya mutu.
Bahagon aljanin Bahagon Nasarawa ya doki Bahagon Ucu, inda Bahagon Ucu ya ji duka ga can.
La ilaha illallah. Wani Allah. Wannan ɗan Bahagon Ucu na ɗaukan makamai. A sha ruwa, a sha ruwa, ana wutar gidan.
To, alƙalin wasa ya ce a tsaya a sha ruwa a dawo wasan. Ga nan dai masu kallon mu, ana fafata ne, ku ci gaba da bibiyan mu, kuna kallon wannan dambe ne a Shafan Kiɗa TV da ke jihar Katsina. To masu kallon mu, kamar da kuke gani, ga nan an dawo fafatawa turmi na ƙarshe tsakanin aljanin Bahagon Nasarawa da shi ɗan Bahagon Ucu, inda za a buga wannan wasa turmi na ƙarshe da aka dawo.
An koma turmin ƙarshe tsakanin Jamus da Gurmada da uba. Kai, wallahi dan Muhammad Ucu kai ƙoƙari mai dama. Na ga Yahaya, Yahaya kuka kake ko dariya? Ka takura shi ayi. Wala wala wanda gara. Wala wala wanda gara dan Muhammad Ucu. Wallahi. Ka yi gauri, ka girma, ka yi gauri, ka kawo gari da baban Ucu. Wallahi aljani ka buɗe idanka.
To tun da aka dawo dai har yanzu ba wanda ke farmaki tsakanin Bagon Ucu da aljanin Bagon Nasarawa. Ga yanan alƙalin wasa sai a dawo tsakiyar hili domin a fafata wannan wasa.
Cikin dambe ake gaji da kawai. Kowa ya ji kowa, kowa ya ji kowa, takura shayi, in ba ka iya sa kuri ga kwanta.
Aljanin Bagon Nasarawa, Bagon Ucu ya kama aljanin Bagon Nasarawa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bagon Ucu ya hannun shi ya ƙara samun ba daidai ba, ya yi bugu ba daidai ba, inda ga ya can ya tsaya. Ga alama dai dan Bagon Ucu ba lallai ba ne ba ya iya komawa wannan fafatawa. Alƙalin wasa ya ce a raba wasa haka nan, inda aka raba wasan Bagon Ucu hannun shi ya yi duka ba daidai ba ya samu. Kuna kallon wannan damba ne a jihar Katsina, a gidan damban Alhaji Aminu Nassan Dambe na Aminu Kaura Gojo mai alamar rago.
Farke, ka gama.
Ai ban san ka ta.
To ga dai bataliyar jamawa nan ta riga ta safka. Kilili shagon ɗan digiri, aljanin Bagon Nasarawa, shagon Bagon ɗan sanda, ga kuma ɗan tsito shi ma. Duk a wannan katafaren fili na da Mamman Shata Ofin Iya Tiyata da ke jihar Katsina. Ga Garko Yayan Tara sannan shi ma. Ɗan Bagon Dambe.
Ya ko sai da ya san shege. Ya ba a shege ne kuma ya
Aljanin Bagon Nasarawa, ɗan Bagon Ucu, wannan damba ta riga ta fada. Shagon Bagon 'yan sanda,
Kai na san ko shi ne ko da
ta riga ta fada ita ma wannan dambe. Garko Yayan Tarasa.
Wancan baba na rage Allah a shekar ne wani ka sa je ga hannunka, je ga ai na sa da.
Wannan damba ta riga ta fada.
A je a gyara, dan ban kasuwa za a yi, dan ban kasuwa za a yi, a je a gyara kuɗin zan kira su, je gyara hannun kamara ba wuce shirya a je shirya ko gurin da wanda duk na kira wasan shi bai nan zan mai bako ba. Ni dai ba shi nake ba so shi ne kuma ne ce so nake in da kuɗi na in ma ta kama ka bakin ciki dan dambe ko kai dan kallo da bakin ciki, ni dai ba so shi ne ba bare ya ce yana jira kyauta aka ba in ma abu da bashi aka yi ba abin da ya dame ni. Eh, in mutum biyu ne ya tsaya ya rage, wallahi zan yi da shi. Na rantsa da Allah ku sani yan YouTube dan magana ku tana zama shaida. Daga nan ta taka duk kotun da za mu kai ta duniya da tsari da muka yi, na yi alƙawari duk wanda bai zo ba daga ranar Talata wanda yake da ban majin ma da wasan ka ya zo zan buga ma hukuma. Dan shi ku aje wannan magana ita ce shaidar mu, ita ce hujjar mu. Duk wanda ya kwafi nan gashi mun gudu. Yau dai muna Asabar, Lahadi, Litinin, Talata. Yawa dan aka kuma ana cewa wai an bada mashin na bayar dan ubanka. Na yi shekara 30 da mashin na ba da ya 30, kuma ko yanzu ina da shi na ba da, na ba da, ni zan yi da shi zan aje ni kai da dan uwarka. Eh, za a sa yan dambe kuma na su ne dan shi wannan duk wanda bai nan za mu yi muku mu zo gaba. Duk wanda bai nan yan dambe da suka rage daga ɓangaren kudu akwai Kofi Laye, akwai Garkuwar Dutse, akwai yan magi. Ɓangaren Gurmana akwai Sauran, akwai Muhammad Ali suna ƙarami. Ɓangaren arewa akwai Alasan, akwai Cibiyar Ramadan, akwai kuma ba abin da ba ci ba. Wallahi duk wanda bai nan, duk wanda bai nan akwai Shamaki. Duk ranar Talata wanda bai haɗu ba
Shafaɗin shi ke shaida gaban shi aka yi.
To masu kallon mu, kamar da kuke gani nan, 'Yar Gyaɗa ne shagon Bahagon 'Yan Sanda, inda zai fafata dambe shi da Jamilu shagon ɗan digiri. Ga Ashafa ɗan Aliko da Garba, Ashafa kiɗa ɗan gobe, inda yake waƙe 'Yar Gyaɗa a fafata da za su yi da shi da Jamilu aljanin ɗan digiri. Ga kuma makaɗa Ashafa kiɗa Basiru ɗan Kutugu, ɗan bashi autan makaɗa Mamman Tsalha babban yaya, ga barista kiɗa ɗan gobe, ga manaja, ga kuma Baba Auta. To kamar yadda kuke gani dai, ga Jamilu na shagon ɗan digiri, inda Ashafa kiɗa ya tado shi yake kiɗansa a wata fafata da za su yi tsakanin shi da 'Yar Gyaɗa shagon Bahagon 'Yan Sanda. Ga baya ciyaman na yana samun Jamilu shagon ɗan digiri salata domin fafata da za su yi tsakanin shi da 'Yar Gyaɗa shagon Bahagon 'Yan Sanda. To ga alƙalin wasa nan dai yana kiran su, inda yana magana kowa da hili za a sa wannan wasa da za a fafata tsakanin su. To masu kallon, ga nan ne za a sa wannan wasa tsakanin Jamilu shagon ɗan digiri da 'Yar Gyaɗa shagon Bahagon 'Yan Sanda. Alƙalin wasa ya busa wasa, ga yanan wasa ta faɗa.
Dambe na gaba, garkuwa ya yi wata suka tashi ka gyara. A gyara mu gani dambe na gaba, ta 'Yar Gyaɗa. Wurke ni. Dambe na gaba, ɗan Aliyu Dutse, garkuwa ya haya, a gyara wa uban kai 'Yar Gyaɗa. A ya ƙare. Wani Allah.
To masu kallon mu, kamar da kuke gani, inna lillahi, 'Yar Gyaɗa shagon Bahagon 'Yan Sanda ya kama Jamilu shagon ɗan digiri farmaki, inda Jamilu shagon ɗan digiri ya kama farmaki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar da kuke kallo, ga yanan da 'Yar Gyaɗa na ta kaiwa farmaki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jamilu shagon ɗan digiri ya hallaka 'Yar Gyaɗa shagon Bahagon 'Yan Sanda. Ga yanan sun gaisa tsakaninsu duk da rashin nasara da shi 'Yar Gyaɗa shagon Bahagon 'Yan Sanda ya samu a wurin Jamilu shagon ɗan digiri. Ga ta inda Alhaji Aminu Nasta, ciyaman na jihar Katsina, yake masu liƙen kuɗi domin su ƙara ƙarfi da ƙwazo wurin gabatar da wannan wasa nasu.